Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Sunana Ahmad Mahmud Tijjani Usman, Zangon Bare-Bari.
Menene tarihin ita wannan makaranta?
To alhamdulillah, tarihin wannan makaranta mai suna Sadatunal Kiram, tarihinta kusan ya fara tun daga shekarar miladiya ta 2016, wanda yake wasu 'yan uwa aminai suka taru da tunaninsu da fikirarsu aka kafa wannan makaranta, wanda yake yanzu haka karatun nan da muke a gidan ɗaya daga cikin wanda suka taru a wannan makaranta, da suna ɗaya daga cikin iyayen wannan makaranta ake wannan karatu. Ba wasu ba ne ko su ne da Alhaji Sarki, wanda yake shine mai wannan gida da ake ana karatu a gidansa, da shi da Alhaji Ali da kuma Sharif Munzali da Nura Hussein da na biyar, na manta na biyar ɗin, da Al'amin, darakta Alhaji Aminu mai makarantar Al'amin Model School, suka haɗu da kira ni shekara ta 2000 kamar yadda na faɗa da 16 a wannan gida. To suka ba da shawara, suka ce da Allah suna so lallai a zo a buɗe musu karatu, a fara yin karatu wanda yake na addini. Suna so lallai saboda gyara addini da sanin addini gaba ɗaya. Suka kawo shawara, suka ce to, nace me ya kamata a yi? Suka ce a'a, ai abin da duk na ga ya cancanta a buɗe karatun nan da shi. Nace to in haka ne, ko da ke ɗaya daga cikin su ma yana faɗa, yana cewa yana so a fara karatun nan, ba zan manta ba, ina jin Alhaji Nura ne yake cewa yana so a fara karatun nan tun daga can ƙasa, daga farin farawa, harkar tsarki, alola da komai. Muka yanke shawara, aka ce to za mu fara. Na ba da shawarar mu fara da littafin Ahadari. Da muka fara da littafin Ahadari, wanda shine ya ɗauko daga farko, tun farkon farawa. Sannan kuma ni na kawo shawarar, na ce a ƙara da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yanzu wannan lokaci ne na hadisi, lokaci ne na cewar duk abin da kake kai ka faɗi hujja, duk abin da kake kai meye dalilin ka akan wannan abun. Nace muka tafi da shi littafin fiqhu, a ciki zaka san addinin ka, za a san komai. To sannan kuma littafin hadisi shi zai dinga bi yana ɗora duk abin da aka faɗa, shi kuma yana faɗan hukuncin sa a hadisance. To daga wannan muka fara. Ɗaya daga cikin su shine Alhaji Aminu Al-Amin, ya faɗi, ya ba da shawara, ya ce to shi yana ganin ya ba da makarantarsa mu fara karatun nan a makarantarsa. Muka fara karatu a can Al-Amin Model School, wacce take nan Sani Mai Nage zan ce ko kuma Kabuga, wanda yake a nan muka fara wannan karatun. Muna yi kullum da daddare da tsakanin magariba da isha, wanda yake kuma har wani yanayi ya sa aka tashi daga wannan makarantar, muka dawo wani masallaci da muke a nan NDC nan gaba da nan kaɗan, wanda shi ma wannan wani abu ya sa kuma lokacin corona, harkar corona ita ta sa kuma aka dawo da karatu, muka dawo da karatun mu nan gidan, wanda yake kuma alhamdulillah har yanzu gashi ana yin wannan karatu a nan.
To me za ka iya bayyanawa da kuma sha'awa da kuma jawo hankalin su, kamar makarantar ta ta haɗa da matasa da kuma dattawa?
Abin da zan faɗa ko in jawo hankali da nake faɗa a irin wannan, ina jawo hankali na cewar duk wanda yake da wani sani ko yaya yake a irin wannan karatu namu na zaure, irin wannan namu na soro, wanda yake zama a zauna a karanta littafi tun daga farkonsa har ƙarshensa, ina ba da shawara a daɗa bubbuɗe irin wannan makaranta, domin yanzu irin wannan karatu shine yayi ƙaranci, irinsa aka rasa, irinsa ne da rashinsa yake sa ka ji al'umma an shiga an faɗa wani wadi wanda yake kuma ba a san ma wanda yake daga shiga wadin nan shi yake kaiwa har wasu su faɗa ga halaka. Saboda me yasa na faɗa haka? Saboda a irin wannan makarantar ne za a karanta littafi tun daga farkonsa har ƙarshensa, ba wai irin karatu na zamani wanda yake za a karanta littafi ne tsince-tsince ne, syllabus ne, a karanto can a karanto nan, kawai abin da za a baka yadda za ka yi ka ci jarabawa. Amma wannan makaranta irin wannan shine ake yin karatu wanda yake daga bango zuwa bango, kuma ba tare da duban komai ba, kuma tare da ikhlasi cewar Allah aka dosa, su masu karatun Allah suka yi nufi da karatun nan, har wanda kuma za a yi karatun gaba ɗaya an nufi Allah ne, ana so a fitar da abin da yake shine a addini. Wanda yake wannan irin wannan makaranta fa'idarta tana da matuƙar yawa, rashin ta shi yasa ake faɗawa yanzu ka dinga jin ana faɗawa abubuwan da ba sai an yi bayani ba. Duk mai hankali ya san irin abubuwan da ake faɗawa da irin musibun da ake faɗawa na yanzu, abubuwa a cikin addini wanda yake babu daɗin ji, ba sai an tsaya faɗan su ba. To wannan ina jawo hankalin wanda suke almajirai iri na, wanda suke suna da koyaya ka san irin wannan littafin, to a bubbuɗe irin wannan makarantu, domin irin wannan makarantun kullum baya take yi, tana ƙara ƙarewa, wanda yake rashin su kuma kamar yadda na faɗa shi ke kawo wa'innan abubuwa.
Daga cikin iyayen wannan makaranta ko kuma in ce su ɗaliban wannan makaranta, akwai wanda ya taɓa yin sauka ko kuma taɓa sauke wani littafi?
Na'am. Eh, Ƙwarai da gaske, da yake littafin da ake yi gaba ɗaya ana tafiya ne da iyayen makarantar da kowa gaba ɗaya, duk muna tafiya ne littafi. Kaga da farko da muka fara sa karatun nan, Ahdari aka sa, aka sauke shi tun daga farko har ƙarshe. Wasu ƴan uwa suka ba da shawara, saboda wasu da Allah da iko da yake wanda suka kawo shawara su iyayen makarantar nan, kamar yadda na faɗa, su Alhaji Sarki da suka fara kawo shawara a buɗe makarantar nan, sun kawo abin da ikhlasi. Allah suka nufa da abin, shi yasa sai Allah ya yi wa abin albarka. Ana yin abin wasu suna daɗa shigowa. To da aka zo ƙarshen Ahdari, sai ya zamana wasu sannan ma suka shigo. To sai aka ba da shawara, in zai yiwu me zai hana a maimaita Ahdarin nan? A bayan an sauke shi aka maimaita aka kuma sauke shi, kun ga an sauke sau biyu kenan. Bayan an gama da Ahdari, an yi karatun Iziya, ita ma tun daga farko har ƙarshe mun sauke. Bayan mun gama Iziya, yanzu muka shiga Risala. Wayannan duk fiƙihu ne. To shi kuwa a Bulugul Maram da yake yana da yawa, tun da muka fara da shi muka fara. Da shi muka fara, amma dai yanzu kusan mun ci kashi 2 cikin 3 na littafin gaba ɗaya, ko in ce mun ci kashi 3 cikin 4 na littafin, wanda yake mun yi nisa a ciki, domin duk ɓangaren ibadu gaba ɗaya an gama, har an shiga ɓangaren mu'amalat, domin yanzu muna cikin Kitabul Buyu wanda yake an shiga ɓangaren mu'amalat. Saboda haka an soke littafin Ahdari sau biyu, an soke littafin Iziya, yanzu muna cikin Risala, wanda yake wayannan duk fiƙihu ne.
To ita wannan makaranta tana da ƙungiya ne ko kuma wani kwamiti wanda yake taimakawa na ƙasa da ɗaliban ita wannan makaranta?
A'a, ba wani ƙungiya da take cikin wannan makaranta, ba mu da wata ƙungiya, illa iyaka kamar da na faɗa, iyayen wannan makaranta kusan su ne duk suke ɗauke da nauyin wannan makaranta, wanda yake duk abin da za a yi su ne suke yin komai, kamar da na faɗa, ɗan gidan ɗan uwa ɗaya Alhaji Sarki. Bayan su wayannan biyar da su aka fara, wasu sun shigo sun zama su ma suna tare da su, su ma kamar sun zama iyayen wannan makaranta, kamar irin su Sa'i Alhaji Sani, kamar irin su Alhaji Tijjani Anko na Abuja, duk sun shigo daga baya, sun ma sun zama iyayen wannan makaranta, wanda da su duk ake faɗa ake haɗuwa a yi shawarwarin abin da aka masa Alhaji Jinjiri, duk wayannan sun zama iyaye. To duk wani abu na nauyi na komai su suke yin komai, ga irin su Alhaji Musbahu, gashi ina zaune shi ma, duk da su aka fara. To kuma su suke zama, su suke yin komai, su ake shirya komai, duk abin da wani abu makarantar da ake buƙata su suke yi.
A ɓangaren nasara, me za ka ce game da
A nasara ai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, an samu kyakkyawan nasara.
Tunda duk abin da ake tafe akwai nasara akwai ƙalubale.
Ƙwarai kuwa, to mu muna da nasara baki ɗaya. Me yasa babban nasara ta farko, kamar yadda na faɗa, wayanda suka kafa abun nan an nufi zatin Allah da wannan abu, an nufi ana da ikhlasi da wannan abun, shi yasa abun yake tafiya sosai. Kuma mun ga tafiya haka saboda me? Saboda dukkan mu gaba ɗayan mu mun gyara ibadar mu. Domin shi karatu kullum sai ka zama kana cuɗanye da shi. Ko ka yi karatu, duk karatun da ka yi ka je ka ajiye shi kawai ka yi, to sunansa ba kai ba, saboda shi karatu baya zama in ba a yin sa. Yin nan da muke yi, Ahdarin nan da muka sauke, mun daɗa gyara ibadar mu, musamman ɓangaren sallah da tsarki, wanda yake wannan su ne kuma ginshiƙin addini. Ginshiƙin addini gaba ɗaya sallah ne. In sallah ta rushe, kamar yadda ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha ko wa man hadamaha faqad hadama din. Kaga manzon Allah yana cewa sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya rusa ta ya rusa addini. To shi sa wannan nasara babba ce ta cewa mun ci nasara da irin wayannan abubuwan, kuma da yawa ba za a tsaya ba da labarin wayannan abubuwan kamar yadda na faɗa. Daman kuma shi karatun soro ya gaji haka, zatin Allah aka nufa da shi. To da yawa za ga mutane suna bugo waya, ko ta ɓangaren shi Alhaji Sarki, mutane da yawa wanda ke basa nan garin, suna can wani waje a wasu garuruwa, sukan yi mashi waya da yawa su ce wallahi da yawa sun ƙaru, da gaba ɗaya ba su san inda abu ya sa gaba ba, amma yanzu sun fahimci inda addini ya sa gaba, kuma sun gyara ibadunsu, ba ma su ba, iyalinsu ma sun gyara ibadunsu. Wannan ita ce babban nasara da muka samu, wanda kuma yake wannan shine babban nasara. Domin meye wannan babban nasara? Ya inganta a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun min ad-dunya wa ma fiha. Allah ya shirye da mutum ɗaya ta sababinka ya fi duniya da abin da yake cikinta. Mutum ɗaya ya shirya.
Ɓangaren ƙalubale.
Ƙalubale, to ni ban san wani ƙalubale ba, sai dai wani ƙalubale ya ba wani ƙalubale kawai ƙalubale da zaka ce sai dai jajircewa, da kuma wasu zaka ga babban ƙalubale. Ni a wajena abin da zan ce, wasu gashi abin takaici ko abin bil'asfi, abin nan da su aka fara karatun nan, amma yanzu sun daina zuwa. Wasu daga baya da suka zo su yanzu suna nan sun amfana da yawa, wanda yake wanda ba su zo ɗin nan ba, ni a wajena asara zan ce sun yi, ba amfana suka yi ba. Wanda yake ina roƙon kuma ina roƙon Allah, kuma su ma ina fuskantar da nasiha gare su, za su ji su dawo wannan, domin a zauna a ce za a yi karatu na addini a ƙarar da juna, ba abin da ya fi wannan alkhairi, musamman kamar yadda na faɗa a wannan zamanin da yake wannan makarantu kullum baya suke yi, suna ƙara ƙaranci.
To daga ƙarshe me za ka ce?
Abin da zan ce kawai, alhamdulillah, na ji daɗi, kuma ina yi wa wannan gidan Mahasa addu'a, Allah ya tabbatar muku da alkhairi, Allah ya baku dukkan ci gaba. Wannan abu yana da kyau a yaɗa irin wannan, saboda wannan ƙara ƙarfin gwiwa ne ga wasu, kamar yadda na faɗa a baya cewar wanda suke da wani sani ko yaya ne su fito su dinga karantarwa. Irin wannan karatun shi aka rasa, irin sa ake buƙata, irin sa ne yanzu al'umma ta rasa. Kaji an jefa mutane a dawa, sun shiga dawa wanda wani ba yadda zaka yi da shi ba, in ka ji abin da yake ciki sai dai kawai ka tausaya masa, sai dai ka masa addu'a, amma ya ɗau hanya mara ɓullewa, wanda yake wannan zamanin abin da muke ciki kenan. Alhamdulillah.